السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 15 ga watan ɗaya a wannan na 16 ne ko 15 dai 15 ga watan ɗaya shekara ta 1998. Ka fahimta ko? Ko ba da nan. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 66. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Yau kuma za mu tashi farkon ta 67. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa min samaratin nakhili, daga cikin ƴaƴan itacen dabino wal a'nabi da kuma ƴaƴan inabi, tattakhiduna minhu sakara, akwai abin da kuke riƙar dangin kayan maye da shi. Ku ɗauki ɗan dabino ku sanya shi su ku jika don ya zama giya ku sha, ko ku ɗauki inabi ku ɗauka ku sarrafa shi don ya zama giya ku sha. Wa rizqan hasana, akwai kuma abin da kuke riƙar arziki mai amfani. Yamma ko ku ci dabinan ko ku tara ku sayar, inabin ko ku ci ba tare da kun tsumama shi ya zama giya ba, ko kuma ku tara ku sayar, ya zama arrizqul hasan kenan. Wannan yana cikin kididdige ni'imomi da Ubangiji ta'ala ke yi wa mutane a cikin wannan aya, a cikin wannan sura kai. Tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan, lalle a cikin hakan akwai aya liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali. To wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da suka zo dangane da cikin nuna hukuncin giya a musulunci. A da can matakin farko giya ba haramun bace ba, haka a mataki na biyu ma ba a haramta ba. Wannan shine matakin farko, tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Mataki na biyu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wannan mataki na biyu kenan. An nuna tana da laifi, tana da amfani ga mutane, sai dai laifin ya fi amfanin girma. Duk da haka ba sai an haramta ba. Mataki na uku, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan mataki na uku kenan. Aka ce kar a sha giya in ya dace da lokacin sallah, sai fa lokacin da ba na sallah ba, kamar bayan isha'i har zuwa gari ya har zuwa lokacin alfijir kenan. Mataki na huɗu sai aka haramta ta gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Anan duk da ba haramta ba, an ce tattakhizuna minhu sakaran, kuna riƙar kayan maye, sai aka ce wa rizqan hasana, da arziki mai kyau. Duk da haka an yi shagube, domin ita me yasa ba ce sakaran hasanan ba wa rizqan hasanan ba, sai aka ce sakaran kayan maye kawai, wa rizqan hasana da kuma wani arziki mai kyau, shine in kun yi amfani da waɗannan 'ya'yan itacen ba ta fuskar kayan maye ba. To waɗannan duk ni'imomi ne na Allah da ya kididdige mana, ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Sai kuma Allah ce
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Wa auha rabbuka ila an-nahli, Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga kudan zuma, ya ce da ita anittakhidhi min al-jibali buyuta, ki je ki gidaje a cikin duwatsu. Saboda rayuwar sahara ta Larabawa ba su da itace da yawa, sai aka yi mata umarni ta je ta yi saka a cikin duwatsu. To wannan wahayi da Allah ya yi zuwa ga kudan zuma wahayi ne na shiryaswa, wahayi ne na ilhama, wahayi ne wanda ake kira al'amrul qadari. Ubangiji ya kaddara mata ta tafi haka Ba wai wahayi ne na a turo mata mala'ika ba. An gane ku? Dan wahayi na turo mala'ika ba a yin sa sai ga annabawa. Amma dukkan wanda ba annabi ba a masa wahayi na a turo masa mala'ika, a bashi dokoki, a bashi umarni, a bashi hani, wannan sai in ya zanto ba annabi ne. Kun fahimta ko? An ittakhadha min aljibali buyutan wa min ash-shajari. Haka sukan iya yin wato ainihin gidaje ke zuma min ash-shajari, daga cikin ƴaƴan itace, wa mimma ya arshuna, da kuma abin da mutane ke ginawa na soraye ko bukka. In kin samu wurin da zaki fake ki yi saka, duk ki je ki, saboda su mutane su amfana da wannan abu. Sallatin.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allah ce summa kuli min kulli samarati, sannan kuma ki ci daga dukkan 'ya'yan itace, waɗanda suke masu zaƙi, waɗanda suke masu ɗaci, waɗanda suke ki ci kowanne. Kowanne da akwai wani sinadari na magani ko akwai sinadari na kayan abinci da za a samu a jiki. Ke idan kin zo kin ci kuma sai ki zo ki amansa, sai mutane su ɗauki wannan abin da kika amayar, kin haɗa musu yayan itace da dama, wanda dama a nan sinadarin haɗa magunguna yake, wanda mu ba za mu je da kanmu ba mu ɗebo wannan dan itace, mu ɗebo wannan, mu duba wannan mu ga a cikin sa akwai sinadarin maganin kaza, mu duba wannan mu ga akwai sinadarin kayan abinci. Ba za mu yi wannan aikin ba. Sai aka sa zuma ta yi mana, idan ta tattaro sai ta zo ta tara mana wuri guda. Thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula. Ki riki tafarkin da Ubangiji ya hore miki na neman abinci, zululan, halin kasancewarsa abin horewa gare ki, ba abin da zai miki barazana, ba abin da zai hana ki fita, ba abin da zai hana ki yawo. To wannan zululan din ko dai zanto hal ne na subula rabbiki, subul din ya zanto zulula, ko kuma ya zanto hal ne na ita zuma, fasluki anti subula rabbiki zulula halata kauniki muzallalatan. Ubangiji ya riga ya hore ki tafi ba tare da kin sha wahala ba. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Ubangiji ta'ala ya ce yakhruju min butuniha, yana fita daga cikin cikin ita zuma, sharabun, wani abin sha, mukhtalifun alwanuhu, mai bambanci wajen launinsa. Kaga wani lokacin sakar zuma din ta zama farar saka, wani lokacin ta zama ruwan ɗorowa, wani lokacin ta zama jajajaja. Fihi shifa'un linnas, a cikin abin nan da ke fitowa daga cikin ta kuma akwai warkaswa ga mutane. Fihi, wannan zamiri yana komawa ne zuwa ga sharab. Fihi ai fi zalika sharabi shifa'un linnas. Amma Mujahid ya ce fihi ai fil qur'ani shifa'un linnas. Ce to ai lam yasbaq lahu dhikrun, a nan baya ba ambaci qur'ani ba, ta yaya za a kawo zamiri ya koma zuwa ga abin da ambatansa bai zo ba? Zaka ce ai zuciya na halarto shi ko da ambatansa bai zo ba. Kuma komin nisa lamiri na iya komawa. A can baya an cewa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Wannan alkitab din fihi shifa'un linnas. To amma wannan magana ce doguwa. Mu dai a nan abin da za mu fahimta fihi shifa'un linnas, yani fi sharabi shifa'un linnas, cikin abin da zuma take sha ɗin nan ta fitar da shi akwai waraka ga mutane. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, wani bawan Allah ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce cikin sa ya tsure yana gudawa. Dan uwansa ba da lafiya, cikin sa ya tsure yana gudawa. Sai Annabi ce je ka bashi zuma ya sha. Ya je bashi zuma ya sha, ya ce gudawar ta karu. Annabi ce kai kuma ƙara masa zuma din ya sha. Ya sake dawowa ya ce kuma dai gudawa ta ƙara yawa. Annabi ce ƙara masa zuma. Ya dawo ya ce gudawa ta ƙaru. Yace sadaqallahu wa kadhaba batnu akika. Yace Allah yayi gaskiya, cikin dan uwanka kuwa yayi ƙarya. Dan Allah ya ce fihi shifa'un linnas, je ka bashi zuma. Da ya je bashi zuma sai ya warke. To kaga ashe zuma tana maganin gudawa ko? Zuma kuma tana maganin ciwon ciki. Haka zuma kuma tana maganin naƙuda. An gane ko? Idan matarka tana da juna biyu ta zo watan haihuwa, kullum da safe ta sha cokali 2 ko 3 manyan cokali. Idan naƙuda ta kama ta, samu rabin kofi na shayi, rabin kofi na zuma ɗin tatacciya wadda ba garwaya ta da komai ba, Ka ba ta ta sha, insha Allah za ta sauka lafiya ba tare da ta samu matsala ba. Ka jarraba ka gani. A kara ko ya isa. To don haka dai zuma tana da fa'ida mai yawan gaske. Zuma dangi ne na kayan abinci in kana jin yunwa, duk yadda ka cika cikinka da ita ba za ta lalata maka jiki ba. Zuma kuma tana maganin mura, zuma tana maganin mashako irin sorcerers ɗin nan, makogaran ka je na shakewa wajen magana, zuma tana magani. Zuma tana maganin irin tarin nan wanda yake saboda sanyi, kai dukkan wata cuta ta sanyi zuma tana maganin ta. Dukkan wata cuta wadda sanyi ne ke haifar da ita, zuma na maganin ta. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dama dangin kayan magani ka iya samun su cikin ababai guda uku manya-manya, ba wai su kaɗai ba, amma dai waɗannan akwai magani a cikin su. Na farko sharbatu asal, mutum ya sha zuma. Na biyu kuma shine ce sharbatu mihjam, mutum a yi masa ƙaho idan jini ya kume a jikin mutum, ƙaho yana sa mutum ya samu rashin lafiya. Akwai lokacin da ciwon kai zai ta tsanani har sai an yi wa mutum ƙaho ya samu lafiya. Akwai lokacin da ciwon wuya zai tsanani sai an ma ƙaho ka samu lafiya. Duk annabi ya faɗi wannan cikin hadisi. Sannan ya ce wa kayyatun binar, akwai kuma wato abin da yake abin nan sakiya. Sakiya idan an yi wa sakiya da wuta, ita ma wannan tana maganin rashin lafiya wani lokaci. An gane ku? Ko yanzu a zamanance akwai tsarin sakiya ta zamani da bature ya kawo, wadda za a gasa ta tsaf da wutar, ba waccan wuta da za a sa buda ya yi zafi a sa a kan gyambo don jini ya fita ba. Wannan tamu ce wadda take local, amma ta bature ya yi sabuwa, duk ya gano, annabi kuma ne ya faɗa kafin shi ya gano. Sannan annabi ya ce alaikum bi shifa'aini a cikin hadisin Ibn Majah. Ibn Majah ya ruwaito shi marfu'an. Imam Ibn Kasir ya ce isnaduhu jayyid. An ce isnaduhu jayyid ya karɓi kenan. Wal qabul yutliquna jayyida was salih as-sabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan. Yace wai idan sun so karɓan hadisi sai su ce masa isnaduhu jayyid, ko su ce masa isnaduhu salih, ko su ce masa isnaduhu sabit, ko su ce isnaduhu mujawwad. Kowanne ɗaya daga cikin wannan hadisi ne karɓaɓɓe. To sai dai sun yi saɓani, shin ya kai darajar alhadisul sahihu ko kuma a'a yana darajar alhadisul hasan? Wannan sun yi saɓani. A taƙaice dai hadisi ne karɓaɓɓe. Dama kun san dangin hadisi karɓaɓɓe guda nawa ne? Hudu ne. Alhadisu sahihu li ghairihi, as-sahihu li zatihi, al-hasan li zatihi, al-hasan li ghairihi. Duk wanda baya shiga cikin nan kuma ba karɓaɓɓe ba ne, ba a aiki da shi. Annabi ya ce alaikum bi shifa'aini, kuna da magani mai warkaswa guda biyu. Na farko zuma, na biyu alqur'ani. Amma yaya qur'ani ke zama zantowa warkaswa? Wannan sai ku bi ni bashi sai mun shiga cikin suratul Isra'i insha Allah, wajen faɗin Allah ta'ala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Amma a yanzu dai zuma tana warkaswa. Fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin abin da aka ambata akwai ayoyi liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tuntuntuni.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Wallahu khalaqakum, Ubangiji shi ya halicce ku, ma'ana ya samar da ku daga babu. Da can duk babu kowa a cikin mu, sai Allah ya samar da mu. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a hal ata 'ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Haka yi fadawa ma wani annabi cikin annabawa, qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na halicce ka da babu kai. To shine wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku da babu ku. Thumma yatawaffakum, sannan kuma Ubangiji shi zai karɓi rayukan kowa daga cikin ku, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, mutuwa dai sunanta mutuwa, kuma kowa sai ya mutu. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake maishe shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Menene mafi kaskancin rayuwa? Shine waɗansu suka ce shekaru 60, waɗansu suka ce shekaru 70, waɗansu suka ce 80, waɗansu suka ce 80 abin da ya sama.
Suka ce baka jin wani mawaƙin jahiliya yana cewa sa'intu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawla la abalaka yas'ami ra'aytu al-manaya khabta ashwa'a man tusibtu mithu wa man tukhti yu'ammar fa yahrabi wa man tukhti yu'ammar fa yahrabi. Yake cewa na gaji da rayuwa, na gaji, na kosa game da rayuwar gaba ɗaya. Yace wa man ya'ish 80 hawlan, duk wanda ya shekara 80 a duniya la abala, ya ce dole sai ya kosa, ko ana sa shi cikin mai a fitar da shi dan gata, shekara 80 dai sai ya kosa. Dan tun yana yaranta ya ci soye, ya ci nama, hakoran kuma sun lalace, an sauya na kashi, an kawo na roba, an sa na ƙarfe, ya ci kilishi ya har yanzu kuma sun zo za su daina aiki su ma. Lokacin ya riga ya wuce, dole yanzu ya kosa, ya daina jin ɗanɗano ɗanɗano. To wannan shine arzalil umri in ji waɗansu malaman. Suka ce ga wani ya ce inna samanina wa bulligtuha ahwajat sam'i ila tarjumani, shekara 80 na kai yanzu gashi ta sa kunne na sai ya nemi tafinta, in kayi magana ma ba na ji sosai, sai in ka mutsu kusa ko sai in an ce wani fa ya ce ka kaza, ba kun tsufan da yake zama haka ba. Haka kuma wani ce ma'a samanina asad da'afu fi jasadi wa hammani da'afu rijli wa ittirabu yadi idza katabtu fa khatti khatt muttarib ka khatt murta'ish al-kaffayn murta'idi فأجب لضعف يدي عن حملها قلما من بعد حمل القنا في لبة الأسد وقل لمن يتمنى طول مدته هذه عواقب طول العمر والمدد. في 80 kawai na kai asad da'afu fi jasadi, kawai sai rauni ya zo ya mun barna a cikin gangan jikina. Wa hamman ya da'afu rijli, kafafuna suka zo kamar ba sa iya ɗaukaka. Wa tirabu yadi, hannuna ba ya iya tsayawa wuri guda, yana makyarkyata. Idza katabtu fa khatti khatt muttarib, in zan yi rubutu alƙalamin motsi yake ba iya tsayawa. Ka khatti murta'ish al-kaffayn murta'idi, kai ka ce mutumin da yake karkarwa ne saboda sanyi. Yace fa ajab li da'af yadi an hamliha qalaman, ina makin yanzu na yi rauni ko alƙalami ba na iya rikewa. Min ba'd hamlil qana fi labbati al-asadi, bayan da na ɗauki maki na jefi zaki ya mutu, yanzu na kasa riƙe alƙalami. Wa kulli man yatamanna tula muddatihi, fadawa wanda yake burin doguwar rayuwa, kace da shi hazi awaqibu tulil umri wal mudadi. To wannan fa shine ƙarshen tuka-tuka din, gashi ta zama tik. Awaqibu tulil umri shine ƙarshen doguwar rayuwa din, wal mudadi ko dogon zamani din, in an yi kuma sai an tsufa din dole. Dan haka Imam al-Bukhari yayi babi ga wannan ayar, ya ce babun wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Babi ne da zai fassara faɗin Allah ta'ala wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Ba wai fassara zai ba, zai kawo mana addu'a ne. Ya kawo hadisin Anas dan Malik, annabi yake cewa a'udhu bika min al-bukhli, ya Allah ina neman tsarinka daga ruwa, kar in zama marwaci. Wal kasali, ina neman tsarinka daga lalaci, kar in zama kwanta labe. Wa arzalil umri, ina neman tsarinka daga tsufa, kar in kai takwaf takwaf. Annabi ya nemi tsarin wannan, shi yasa sai Allah ya karɓi rayuwarsa yana ɗan shekara 63 sallallahu alaihi wa sallam. A ce shekara 63 bai kai arzalil umri ba kenan. Wa azabil qabri, ina neman tsarin ka daga azaban kabari. Wa fitnatid dajjal, ina neman tsarin ka daga fitnan dujal. Wa fitnatil mahya wal mamati, ina neman tsarin ka daga fitinan rayuwa da fitinan mutuwa. Fitinan rayuwa shine mummunan cikawa, fitinan mutuwa shine mutum ya kasa ansa tambayan kabari. Waɗansu malam kuma sun yi wata fassara daban ba wannan ba. A ciki dai mahallin shahidi, annabi ya nemi tsari daga arzalil umri. To da haka dai zance mafi inganci abin da malamai suka ce arzalil umri shine dukkan tsufan da mutum zai daina amfani, ya zama kaya ga 'ya'yansa da jikokinsa sun gaji, inda zai mutu ba a musu abin nan sai dai a taya su murna saboda sun gaji da. To wannan koda ya kai 80 koda bai kai ba, wani za a ga ɗan shekara 50 ne ya ta farkwashe gaba ɗaya, wani ɗan shekara 80 kuma da sauran shi. To sai malamai suka ce galibi duk wanda ya yi imani ya yi aiki na gari, to Allah baya kai shi wannan arzalil umur din. In dai an yi imani an yi aiki na gari, To Allah baya tozaltar da mutum ya je wannan arzil umar ɗin nan, yayi fitsari bai sani ba, ya fitar da majina, yayi tsayara bai sani ba. In dai an yi imani an yi aiki na gari. Dan haka in ka yi imani ka yi aiki na gari, in kin yi imani kika yi aiki na gari, sai ko mutum ya hada da wannan addu'a, wa a'udhu bika min arzalil umri. To shikenan sai Allah karɓi rayuwarka da imani ba tare da ka wulaƙanta ko ka tozalta ba. Wannan arzalil umri da Allah ke mayar da mutum likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a, dan ya zo bai san komai ba ba'da ilmin, bayan da yana da ilimi din, ya zanto yanzu la ya'lamu shay'a, bai san komai ba. A wata ayar likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, a nan gurin likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, can an ƙara min, nan an goge min. Sai malaman balagar suka ce a nan ana magana ne a gutsutsure, a jumulce, ijmalan biduni tafsil, sai ya dace a goge min, dan kawai aka ce wallahu khalaqakum summa yatawaffakum, ya halicce ku sannan kuma zai kashe ku. Da gaggawa ake, don haka ba sai an kawo min ba. Wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Amma a can ku tafsil ake, dogon bayani ne. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Tunda can gurin tafsil ne ya dace a kawo min, nan ko ijmal ne ya dace a goge min. Kowanne an ba shi inda ya dace kenan. Inna Allaha alimun qadir, lalle Allah mai sani ne sannan ko mai kudura ne. Sai
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din, Ubangiji shine ya fifita sashin ku bisa ga sashi, ya fifita wasunku akan wasu fil rizqi ta fuskan arziki. Faman ladina fuddilu bi raddi rizqihim, su waɗanda aka fifita ba sa zamantowa masu mayar da arzikinsu alama malakat aymanuhum akan abin da hannayensu ya mallaka na kuyangi da bayi, su ce ku zo mu raba arzikin daidai, ku zo mu raba matanmu daidai, mu raba gonakinmu daidai, mu raba jarinmu daidai. Wani ubangida ne ke wa yaran gidansa haka, ya ce ku zo mu raba dukiyoyina da fulotaina da gonakaina? Wani bawa, wani ubangida ne ke wa bayansa haka, ya ce duk abin da na mallaka na kuɗi ni da ku yanzu ya zama daidai ni da ku? Duk wanda yake da dukiya yana fifita kansa, baya yarda su raba daidai shi da yaron gidansa, ko baya yarda su raba daidai shi da bawansa. Faman ladina fuddilu bi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa hum fihi sawa, su zanto daidai wa daida su da yaran gidansu a cikin lamarin arzikin su. Za su yarda da wannan? To me ma'anar wannan ayar? Ma'anar wannan aya, idan ku kanku abin da kuka mallaka na dukiya da 'ya'ya da jari da gonakai ba kwa yarda ku yi raba daidai da yaran gidanku ko bayanku, ta yaya Allah ya mallaki sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu, kuma ku kudurce a cikin zuciyarku cewa wani Allah yana iya mallakar wani abu cikin abin nan mallakar Allah, ku sa shi ya yi tarayya da Allah wajen mallakar wani abu a cikin sama ko cikin ƙasa? Yanzu ko za ku yarda a ce gidanku, yaron gidanku ya ce za ku raba daidai? To ta yaya za a mulkin sama da mulkin ƙasa da mulkin abin da ke tsakaninsu, kuma ku yi itikadin wani wanda ba Allah ba shi ma yana da wani ɓangare na mulki a ciki? In ba ku gane wannan ayar ba, to ku koma suratul Rum. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم خخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. Allah ya buga muku misali daga cikin kawunanku. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, Fi ma razaqnakum. Yanzu ku yadda bayan ku da suke ƙarƙashin gudanarwar ku su zanto sun yi tarayya da ku cikin mulkin ku? Ba za ku yadda ba. Fa antum fihi sawa, ku zamanto ku da su daidai wa daidai cikin abin da kuka mallaka, za ku yarda da wannan? Ba za ku yadda ba. Kakhifatu takafunahum khifatikum anfusakum, za ku rinka shakkar su yadda kuke shakkar ƴaƴanku na cikin ku in sun taɓa wani abin ku ce za ku yi musu magana. Ka ce haka za ka yi shakkar yaron gidanka ko bawanka in ya taɓa wani abu na gidanka shi ma ba za ka yi masa magana ba. Ya yi tarayya da kai kamar ɗanka, ya yi tarayya da kai kamar kai karan kanka, zai za ku yarda da wannan? To dan me kuka sanya ma Allah kishiyoyi a sama ko a ƙasa? Wannan misali ne. In kun kasance ba kwa son kishiya, to Allah ya fi ku rashin son kishiya. Ku ba kwa son wani ya tarayya da ku cikin dukiyar ku, dole sai dai roki alfarma ya roke ku in kun ga dama ku bayar. Komin yadda ya isa, in ya zo ya ce kai ba ni kullum motar wani ya tafi da ita, kawai ka zo ka ce wani ya tafi Kano da motar ka, wani ya ce wani abokin ka, sai ka ji ka damu. To amma dai ai ina da matsayi, ya kamata ko labari ya bani. Yanzu kana damuwa yayi tarayya da kai cikin me mallakar ka, to kuma sai ka sanya ma Allah kishiya shi yadda? Ka ce wannan arzikawa banda Allah bayan Allah ya san arzikin gaba ɗaya nashi ne? Ka ce wani na amfanarwa banda Allah bayan kuma ka san Allah ne kaɗai mai amfanarwa? Ka ji tsoron wani ya cutar da kai banda Allah kuma ka san Allah shi ke mallakar cutarwa ko amfanarwa? Yaya za ka sanya ma Allah kishiya kai ko ba za ka so a sa maka kishiya ba? An gane ku? To dai wannan shine ma'anan ayar mafi fitowa fili dan saboda goyon bayan wancan ayar. Waɗansu malaman suka fassara ta da wata ma'anar daban, suka ce faman lazina fuddilu bi rabbi rizqihim ala ma malakat aymanukum, bai dace ba waɗanda aka fifita wato su ce za su yi ruwa wajen mayar da arzikinsu ga waɗanda suke yaran gidansu, fa hum fihi sawa, wato su ce za su damu don sun zama sun yi tarayya da su. Masu wannan fasara suka ce abin da ayar take nunawa zargi ga wanda yake fifita kansa akan yaran gidansa. Su ma wannan suna da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bayi da Allah ya dora akan hannunku, ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku yi musu sutura irin wanda kuke yi, kar ku dora musu aiki sai wanda za su iya yi. In kuka dora musu mai wahala, kuma ku zage ku taimake su ku yi tare. Leburorinka na gidanka, direbobi da masu baiwa fulawa ruwa da masu wanke-wanke da masu ɗiban shara, ka ɗora musu aikin da za su iya yi. Idan azumi ya zo, musulman daga cikinsu ka rage musu awannin aikinsu. In ka tashi yin ɗinkin sallah, yadda ka ɗinka ‘ya'yanka su ma sai ka ɗinka musu. Mata ka ɗinka wa matanka da ‘ya'yanka a tamfa Hollandis, to su ma yaran aiki da irin wanke-wanke ita ma sai a ganta da atamfa Hollandis. Yaran gidanka ka ɗinka musu shadda da wani boyal na alfahari, to shi ma direbanka da mai baiwa fulawa ruwa su ma duk sai ka ɗinka musu irin wannan shaddar a don ku kun tafi idi tare. Haka annabi sai a faɗa maka. To ya za a yi kenan? Haka annabi ce in kun ɗora musu aiki da ba su iya yi, ku taimaka musu. Yanzu dan Allah cikin wannan ka lallashi zuciyarka, ka ɗauki wannan hadisin ka kasa shi kashi 100, ka yi aiki da kashi 55 cikin 100 ko kashi 60. Na san zai maka wahala ka ce za ka ɗauki 100 bisa 100 ɗin ko, to ka jarraba kashi 55 cikin 100. Ma'ana ka sai wa kanka yadi mai alfarma, duk ɗan yadi ɗaya ₦1000, to lebur ka sai masa duk ɗan yadi ɗaya kuma ₦300 kenan ko 400 ko 500 ko 600. Kaga dai ka fifita ka ɗin da haka, ka dai kwatanta. Fa in lam yusibha wabilun fatal, in ba a yi ruwan sama mako ba ko yayi ma a yi mana, amma ce ba ruwan sama kuma babu yayi, to me aka yi kenan? Me shuka kuma za ta amfana da shi. Wannan shine abin da zai tara ma lada a cikin mizanin ka ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dan adam na cewa dukiyata dukiyata, ya ce menene dukiyarka? Ɗaya ne daga cikin uku, abin da ka ci ya kasance ka fitar da shi ta hanyar bayan gida, abin da ka yi sutura yau da gobe ya zama tsumma, abin da ka ciyar sai a taskance maka shi a kiyama, shine naka din tabbas. Da wanda ka ci da wanda ka yi sutura duk ba naka ba ne ba. Yanzu a tamfar da ka sayarwa yar wanke wanken ka a gida ita ce taka, dan ita ce za ka samu a kiyama. Shaddar da ka sayawa direban ka ko yaron ka ko mai yayi ma cefane a gida ita ce taka, ba wadda ka ɗaura jikinka ba, ta jikinka tsumma ce, za ka maishe ta tsumma. Waccan ko tana taskan Allah, ma indakum yanfadu wa ma inda Allah ba'at. Abin da ke wurin ku zai kare, abin da ka jefa a cikin taskar Allah shine ke wanzuwa.
Wane ne zai yaki zuciyarsa ya wannan? Sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa. Amma sai ka kasa yin wannan, sai shaidan ya sa baka yi wa yaran gida ba, sai ka yi wa maroki. Bai kai wa yarinyar gida ba da take maka hidima, ta kula da ƴaƴanka tun suna yara ƙanana, ta katse musu majina, ta share musu kashi, ta yi musu menene, ba su da kima a wurinka sai kuɗin wata. Kuma in ta yi laifi a yi mata bala'i, in ta sa hita ta ƙona wani abu a yi mata balbali, kamar a ce za a ɗebe daga cikin albashinta. Amma maroƙi ba siɗiɗi ba saɗaɗa, haka kawai ka ɗauki maɗuɗin kuɗi ka baki a banza fa. Wannan in ka ji an ce banza, to kuɗin da ka ba maroƙi wannan su ne banza, wallahi tallahi. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Duk wanda ya ce maka wato wai kyauta tana talautaswa, to faɗa mana mai rowar kuma da shi kuma ya dawama. Babu shi ko? To sai kyauta ta kuma za ta tsoron za ta talauta? Ba talautarwa a cikin lamarin cuta, ba talautarwa cikin lamarin kyauta don ka ba da kyauta, ba talautarwa. A kowane gari Allah safiya ta yi, annabi ce mala'iku biyu ke sauka daga sama. Ɗaya daga cikin su ce Allahumma ati munfiqan khalafa, addu'arsa ya Allah don mai ciyar da dukiyarsa, mai sadaka, mai taimaka marayu, mai taimaka gajiyayyu, ya Allah mayar masa da gurbi. Ya ciyar da ₦1000, ya je kuma yau ya fita ya samu riba dubu, ₦1000 kuma wannan an mayar masa da gurbi, kuma wancan tana nan akawun ɗinsa na lahira. Ɗaya daga cikin su kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk mai kamewa gadar masa da hasara. Shikenan sai hasarar ta zo, sai ka ajiye wake sai ya lalace, duk ya cika da kwari, sai ka ajiye alkama, shinkafa su lalace, ko a yi ruwan sama ko a yi guguwa ta yage rufin kwano ɗin sito ɗinka, kafin a kai farmaki komai ya lalace. Allahumma ati mumsikan talafa, addu'ar mala'ika ce ta shafe ka, shi yaska gani. Faman ladina fudilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Allah ta fa bi ni'matillahi yajhadun, yanzu ni'imar Allah suke musunta, suke inkarinta, ai bai kamata su yi inkarinta ba.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Ubangiji ta'ala ya arzuta ku da mataye min anfusikum daga cikin kawunanku, aka halicci matanku tamfar ku daga cikin bani Adam. Ba a yi ku mutane a yi muku matan da za ku aura daga cikin dabbobi ko daga cikin aljanu ba. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina, matan da Allah ya arzuta ku da su na aure kuma sai Allah ya ƙara muku ribar aure, shine ku samu 'ya'ya. Wa hafadatan, kuma ku zo har ku samu jikoki. Duk wannan baiwa ce ta Allah. Wa razaqakum min at-tayyibat, sannan Ubangiji ya arzuta ku daga dangin at-tayyibat. At-tayyibat shine dukkan abinci ko abin sha wanda yake daddada, baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki. Wannan nau'i ne masu yawa at-tayyibat da Allah ya arzuta ku da su. Da haka afa bil batil yu'minuna, shi mutane za su rinka yin imani ne da al-batil, gajiyayyu sa rinka yin imani da gunki, sa rinka yin imani da wani Allah. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, ya kasance sun kafirce wa ni'imar Allah. Ai bai dace su yi haka ba. Ubangijin da ya halicce ku daga babu, ya halicci matan ku daga jikin ku, ya ba ku ƴaƴa, ya ba ku zuriya, arzuta ku at-tayyibat, daddaɗan iska kuna shaka, ga ruwa, ga ciyayi, ga gonaki, ga jari, ga menene.
Wannan shi ya kamata, shi ne ya wajaba ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Afa bil batil, yanzu bayan shi ya yi muku wannan sai ku zo ku ɗauka kuma wani ne baki ba zai muku wannan. Don wanda duk ba Allah ba shine al batil. Zalika bi anna Allah huwa al haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al batil. Al batil shine duk wanda ba Allah ba ka kudurta cewa yana iya wani abu wanda yake irin na Allah. Afa bil batil yu'minuna bi ni'mati Allah yakfurun. Allah ce wa ya'buduna min dunillahi, za ka samu wasu daga cikin mutane suna bautawa wani Allah ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an, wanda baya mallaka musu wani arziki daga cikin sama ko daga cikin ƙasa, shay'an ko min kankantarsa ba zai iya ba su ba. Duk wanda ba Allah ba iya mallaka masa komai ko a sama ko a ƙasa. Wala yastati'un, ko sun ce za su yi ba za su sami ikon yin hakan ba. Allah ce fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku sanya mu Allah kishiyoyi, kar ku kamanta waɗansu da Allah, ku ɗauka suna iya aiki irin na Allah, ko ku ba su sunaye irin na Allah, ko ku ba su siffofi irin na Allah. Shine ma'anan fala tadribu lillahi al-amsal. Daidai yake da laysa kamithlihi shay, daidai yake wa lam yakul lahu kufuwan ahad, daidai yake da hal ta'lamu rabbika hal ta'lamu lahu samiya. Dukkan waɗannan yana nufin kar ka kamanta Allah da wani ta fuskar ayyukansa ko ta fuskar sunayensa ko sifofinsa. Inna Allah ya'lamu, shi Allah shine mai cikakken ilimi da sani akan komai, wa antum la ta'lamuna, ku ƴan adam babu abin da kuka sani sai abin da Allah ya sanar ku. Sai ke
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Daraba Allahu masalan, ga wani misali da Ubangiji ta'ala ya buga. Wannan misali na farko shine abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Misali ne na bawa wanda yake abun mallaka, la yaqdiru ala shay, ba da ikon mallakarwa kansa wani abu, shi kansa mallakarsa aka yi. Ka san bawa da abin da ya mallaka duk mallakar ubangidansa ne. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, da kuma wanda muka ba shi arziki, kyakkyawan arziki, fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, yana ciyarwa a sirrance, yana ciyarwa a bayyane. Hal yastawun, za su zanto matsayin su daidai a wajen Allah? Wannan bawa ne, wannan kuma ɗa ne yana da yanci. Bawan can bawa da komai, ɗan nan yana da arziki, a sakamakon arzikin yana ciyar da arzikin nan, wancan ko baya da komai ballantana ya ciyar. Yanzu za su zanto daidai? To shine malamai suka yi saɓani, wannan misali da aka buga me yake nufi? Abdullahi dan Abbas ya ce ba misali ne na bawa mummuni da kafiri. Al-abdul mamluk allazi la yaqdiru ala shay, ya ce shine kafiri. Al-abdu wanda yake rizqa rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, wannan shine al-abdul mu'min, bawa mummuni. Hal yastawun, matsayin zai zama daidai wajen, zai zama daidai wajen Allah? Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan misali ne na abin da ake bautawa din. Abin da kafirai suke bautata ma matalauci ne baya da komai, abin da mummune suke bauta ma shine Allah, shine wanda yake mai komai, yana ciyarwa lokacin da duk yake so. To da wanda yake mai komai, mai mallakar komai da komai, da wanda baya mallakar kowa ko komai, za su zama daidai? To saboda kasancewar duk kun yadda da wanda suke nan da wanda ba sa nan ma in an faɗa musu za su ce ba za su zama daidai ba, dan misalin a fili yake, shi yasa kawai sai Allah ce alhamdulillah. Tun da misalin ya fito fili ba wanda bai gane ba, alhamdulillah. To yabo ya tabbatar ma Allah, bal aktharuhum la ya'lamuna, bari dai mafiya yawan su ba su da ilimi.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
Misali na biyu, wa daraba Allahu masalan rajulaini, Ubangiji ya buga misali na mutane guda biyu, ahaduhuma abkamu, ɗaya daga cikin su bebe ne, la yaqdiru ala shay, wanda yake baya da iko akan yin wani abu da zai amfani kansa da shi. An gane ko? Shine ma'ana abkam, ma'ana an halicce shi bebe ko kace kurma ko kurma, la yaqdiru ala shay, wanda baya da iko akan wani abu, wa huwa kallun ala maula, shi ya zama nauyi akan ubangidansa, ubangidansa ne ke masa riga ya ciyar da shi. An gane ko? Aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk yadda ubangidansa ya fuskantar da shi dan ya zama mai amfani baya iya kawo amfani. Hal yastawi huwa, yanzu mai wannan siffar zai daidai shi ɗin nan, wa man ya'muru bil adli, da wanda yake umarni da adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana kan tafarki madaidaici, za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. To shine wannan misalin suka ce, wannan misali na biyu shi ma kamar wancan haka suka yi maganganu. Waɗansu suka ce misalin mummuni ne da kafiri, waɗansu suka ce a misalin abin bautar kafirai ne. Duk wani abin bauta da kafirai suke bautata ma kishiyar Allah wanda ba Allah ba, to shine wanda yake abu kamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu. Dan za a ga mai gunki shi zai wa gunkin daki, shi zai ɗauka masa ɗan gadi kar yara su zo su yi wasa da shi, amma kuma duk da haka ya roƙe shi. Kuma za ga mutanen Indiya da suke bautar shanu, shi zai kai ta kiwo, shi zai kawo mata harawa, ya kawo mata dusa, ya mata ɗaki ya kare ta daga ruwan sama. In yara za su tsokane ta ya dake su da bulala, amma kuma duk da haka ita ce kuma ubangijinsa. Abuka la yaqdiru ala shay'in huwa kallun ala maula, bawansa shi ke jibintar lamarinsa kenan fa. Aina ma yuwajjihu la yati bi khair, shi gunki baya da wani amfani, ba abin da zai iya wa abin nan. Duk wanda ba Allah ba wannan shine sifarsa. Domin in ka ce yanzu gashi da rai kana ganin sa, zai zo ya mutu. Lokacin da wani ya ɗauki diga ya daina dukan kabarinsa, baya iya karewa da kansa. Ba haka ba ne ba? Kaga aina ma yuwajjihu la yati bi khair, ba zai iya karewa kansa wannan ba. Duk wanda ba Allah ba iya karewa kansa wata cuta ko amfani. In ya kare a yanzu kana ganin shi da rai, zai zo kuma yayi barci. In ma ba barci ba zai zo baya da lafiya, in ba wannan ba kuma zai zo ya mutu. To wanda ba iya kansa ya zai wa wani? Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli, zai daidai da wanda yake umarni da adalci? Mai umarni da adalci shine Allah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allazi ya'muru bil adli shine Allah, zai daidai da wanda yake umarni da adalci shine Allah. Wa huwa ala siratin mustaqim, Ubangiji kuma yana kan tafarki madaidaici. Menene abin nufi cewa Ubangiji na tafarki madaidaici? Ma'ana Ubangiji ya tsaya don yin bayanin tafarki madaidaici ta hanyar turo manzanni, ta hanyar saukar da littattafai. Shine wa huwa ala siratin mustaqim. Ba wai shi yana kan tafarki madaidaici ba, ya jibinci nauyin bayanin tafarki madaidaici. Can ya ce ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha cikin kisar annabi Hudu ko, sai ya ce inna rabbi ala siratin, daidai yake da inna rabbaka labil mirsad. Labil mirsad, Ubangiji na nan a madakata. Fayujzi bi sayyi'ati sayyi'atan wa yujzi bil ihsani ihsanan. An gane ko? Fayujzi al musi'a bi isa'atihi wal muhsina bi ihsanihi. Yana nan labil mirsad a madakata, in kai nagari ya maka sakamako nagari, in kai mummuna ya maka sakamako mummuna. To shine ala siratin mustaqim a nan gurin, shine kuma ala siratin mustaqim a cikin suratul Hud, shine kuma inna rabbaka labil mirsad. Sai
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Walillahi ghaibu samawati wal ardi, gaibun da ke cikin sammai ko ƙasa duk wato sanin sa na wurin Allah shi kadai. Wa ma amru sa'ati, al'amarin tashin kiyama kuma bai zama ba illa kalamhil basar, face kaman kiftawar ido, aw huwa aqrab, wato ko kuma ya zanto mafi kusanci daga kiftawar ido. Ma'ana abu ne mai sauƙi a wurin Allah ta'ala. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna Allah sami'un basir. Halittar ku da tayar da ku bayan mutuwar ku wannan kamar abu ne dan kankani a wurin Allah ta'ala, abu ne mai sauƙi. Wannan na nuna girman kuduran Ubangiji.
Ma'ana abin da yake nufi, in Allah ya ga dama yanzu tashin kiyama kafin kiftar ido sai kawai kuga abin ya faru. Duk waɗannan alamomin da aka sa sai a dakatar da su, tunda ba dole ba ne faruwar su, a tashi kiyamar kafin kiftar ido. Idan Allah ga dama na iya yin haka, kuma in yayi haka ba wanda zai ce a dole sai an koma baya an cika wannan sharuɗa na alamomi da aka sa, na cewa daga cikin alamomin tashin kiyama akwai kaza akwai kaza. In Allah ga dama ya fasa sai me? Shine wannan, shine walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Aw ɗin nan ko dai ta zanto tana nan a babinta, amma wato az-zajjaj ɗaya daga cikin malaman nahwu yake cewa laysat ala babiha wa huwa aqrab kenan, aw bi ma'anal waw kenan, domin aw tana zuwa bi ma'anal waw. Summa qasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw aha wa ashaddu qaswa ne, ba ta na ba babin ta take ba. Wala tuti minhum athiman aw kafura, ay fala tuti minhum athiman wala kafura. Ba wai zabi aka bi baka ba, ko ka bi asim ko ka bi kafur. In ka bi kafur shikenan, in ka bi a'a duka ne aka hana ka bi. Fala tuti minhum asiman aw kafura, bi ma'ana wala kafura. An gane ku? Nal al khilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala al qadari, kama ata rabbahu Musa ala qadari. Yace nal al khilafata aw kanat lahu qadara, bi ma'ana nal al khilafata wa kanat lahu qadran min Allah ta'ala, kama ata rabbahu Musa ala qadri, kama yadda Allah ya ce wa Annabi Musa ka zo ala qadri. An gane ku? To sai Allah ya ce ni inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah wato mai iko ne akan kowane irin abu.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Ubangiji shi ya fitar da ku daga cikin mahaifanku mata. La ta'lamuna shay'an, a wannan lokaci ba abin da kuka sani, ba ku san gabas ba, ba ku san yamma ba, ba ku san fari ko baki ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, sai Ubangiji ya sanya muku ji ya kuma sanya muku gani, wal af'idata ya kuma sanya muku zukata, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya gare shi. Waɗannan ababai su ne kashin bayan ni'ima a cikin gangan jikin ɗan adam, sauran na bi musu. Ko waɗansu suka ce a'a, an ambaci waɗannan ba dan ba kowanne ba, saboda waɗannan su ne abubuwan da in ka yi amfani da su za ka samu imani, za ka samu ilimi, za ka iya kuma aiki na gari. In ka tsare waɗannan daidai wa daida, to lallai sauran ko ina zai iya tsaruwa. Duk mutumin da ya tsare idonsa ba zai kalli komai ba sai na halal, ya tsare ganin wato ya tsare jinsa ba zai saurari komai ba sai na halal, ya tsare zuciyarsa ba abin da zai kushe mata sai alkhairi, ba sharri, ba hasada, ba hikidu, ba ganin kyashi. Duk mutumin da ya tsamar da wannan, to sauran da ayatin liqaumin yu'minun, lalle a cikin hakan akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke masu imani da Allah ta'ala. To wannan ayar akwai makamanciyarta a cikin suratu Tabaraka, ita ce wace? Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. To menene bambanci tsakanin waccan da wannan? Waccan tace awalam yarau ila at-tayri fawqahum, ba ta ganin tsuntsaye a saman su saffatin a jere. Idan dangin balbela suka taho za su taho a jere, idan hasbiya suka taho a jere, dukkan tsuntsaye, inna tuyura ala askaliha taqau, haka suke tafiya a jere, wani baya shiga garken wani. Wa yaqbidna, in sun ga dama sai su kame fiffiken su, in sun ga dama su rinka karkada shi haka. An gane ko? To wannan safa wadan suka ce karkada fiffike, wa yaqbidna wani lokacin kuma su kame shi. Safa lokacin da za su tashi kenan ko suna tafiya, wa yaqbidna idan sun so me za su dare kenan, sai ya daina motsi fiffiken nasu. An gane ko? Sai ya ce ma yumsiku hunna illa Rahman. Anan ko ya ce awalam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi samai, ko awalam yarau alam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi samai, ba tare da ya fayyace cewa wato can suna da fuffuke ba. To shine waɗansu malaman na wannan zamanin suke cewa wannan isharar ce zuwa ga jirgin sama, tunda an ce alam yarau ila tayri musakhkharatin, kawai hore shi aka yi.
An gane ku? Can kuwa ta awalam yarau ila tayri fawqahum safat, a saman ku dan suna kusa, shi ko musakkaratin fi jawi samai, an hore shi a can sasannin sama, ba kusa yake da kawunan mu ba kenan. Ma yumsikuhunna illa ar-rahman, can ko waye kabirna, sai da aka nuna fuffuken sai yana da amfani, sannan kuma duk da haka amfanin shi din ƙarƙashin kudurar Ubangiji ne. Wallahu a'lam dai, in ma jirgin sama ne, in ma tsuntsu ne, dai ko kowanne dai yana da fuffuke. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun, lalle a cikin hakan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu imani.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Ubangiji ta'ala ya sanya muku sakanan wurin zama, mazauni kenan, shine as-sakan min buyutikum, daga cikin gidaje da kuke yi, ko na suminti ko na ƙasa ko na yumɓu. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Haka Ubangiji ya saka muku gidaje da kuke yi min juludil an'ami, daga cikin fatu na dabbobi, shine tent da suke yi da fata na raƙumi ko fatan shanu. In aka jeme su sai a sa musu mai sai su rinka laushi, ta yadda idan sun sauka a masauki sai su yi bukka ko su yi rumfa. In sun tashi kuma sai su nannaɗe kayan su su sa a cikin sanda, sai ka rataya ko ka ɗora a bayan raƙumi ko bayan sa, kana tafiya gidanka, tafi da gidanka kenan. Shine waja'alakum min juludil an'ami buyutan. Su wannan buyutan din da aka sanya muku min juludil an'ami, daga cikin fatun dabbobi, tastakhifunaha, kuna ɗaukar su ba tare da nauyi ba, yawma ra'anikum, a ranan tafiyar ku in kun kasance matafiya, wa yawma iqamatikum, ko a ranan zaman ku in kun ya da zango ko in kun zauna a gida, ba wani wahala. To duk wannan baiwa ce, dabara ce da Allah ya ba ku dan ku amfani kanku. Duk wannan dabara da kuka same ta, kun same ta ne sakamakon as-sam'u, sakamakon al-basaru, sakamakon al-fu'ad, da ya ce wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Da wannan ne kuka amfani har kuke samun waɗannan ababai. Wa min aswafiha, amma daga cikin gashi na tumaki, wa aubariha, da gashi na raƙuma, wa ash'ariha, da gashi na awaki kuwa, asasan, kukan yi waɗansu tarkace naku na amfanin yau da gobe, ko ku yi rigar sanyi, ko ku yi hular sanyi, ko ku yi wato safa ta hannu ko ta kafa. An gane ko? Ko wannan gezar ku yi amfani da ita, ko ku yi ado da ita ta wata hanya, ko yau ku zo ku yi kafet da wannan. Asas shine dukkan waɗansu kayan tarkace da kuke amfanin yau da gobe na gida. Wa mata'an, kuma kuka dole da su ilahin, zuwa ga wani ɗan ƙanƙanin lokaci, shine zuwa mutuwar ku. Duk wannan Allah ne ba ku wannan basirin haka. Wannan duk ƙididdige ni'ima ne da Allah ke wa mutane cikin wannan sura. Shi yasa ake kiranta, waɗansu suna kiranta suratul ni'am, sura da ta ƙunshi ƙididdigar ni'imomin Allah ga bayi. To sai kuma ya ce ne
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Allah ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Ubangiji ta'ala ya sanya muku inuwa mimma khalaqa, daga cikin irin abin da ya halitta, shine itace da kuke yin inuwa da su, ko duwatsu da kuke inuwa da su. An gane ku? Wa ja'ala lakum min aljibali aknanan, kuma Ubangiji ta'ala ya sanya muku damar yin ɗakuna min aljibali, daga cikin duwatsu. Aknan jam'i ne na alkinnu. Alkinnu dukkan wani kogo da zaka shiga dan ka fake ruwa. An gane ko? Shine ya sanya muku irin waɗannan da kuke Shaƙatawa ko ku fake ruwa ko ku sauka a wajen. Shine ja'ala lakum aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra. Ubangiji ta'ala ya ba ku damar yin riguna, su ne sarabila, tufafi ko riguna, taqikum al-harra, waɗanda suke kare ku daga farmakin zafi, ba za ku ji zafi ba in kun sa. Wa sarabila taqikum basakum, suka ce sarabila taqikum al-harra, bai ce ba wal barda kuma, saboda abin da ya kare zafi zai iya kare sanyi. In dai har ya kare ka jin zafi, to kuma zai iya kare ka jin me? Jin sanyi. Ma'ana ko kuma akwai sarabil taqikum al-harra da kuma sarabil taqikum al-barda, amma ba sai an faɗe su, mai hankali zai iya hararowa ko da ba faɗa ba. Wa sarabil taqikum ba'sakum, Ubangiji ya hore muku waɗansu rigunan kuma taqikum wanda suke kare ku ba'sakum daga dukkan wani makami da za a harbo, shine ku yi sulke irin rigar nan ta yaki, rigar sarka wanda in an sare ka da takobi ko an jefe ka da mashi ko kibiya ba za ta same ka ba. Wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wannan duk baiwa ce Allah bai mutane. Ga hular kwano kuma a yau duk waɗannan sarabila taqikum ba'sakum kenan. Allah ne ya ba da kwakwalwar da zaka yi tunanin yin wannan. Sai Allah ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum, kamar haka ne Ubangiji yake cika ni'imarsa a gare ku ku mutane, la'allakum tuslimuna, ko ka musulunta ko ka mika wuya ko yarda da shi ku kadaita. A wata kira'a ta Abdullahi dan Abbas ya ce la'allakum taslamuna, dan ku samu damar kuɓuta daga zafin ranar, ku samu damar kuɓuta daga ruwan sama, ku samu damar kuɓuta daga harbin mashi ko kibiya. Dan haka yayi muku abin da ya ambata baya. Taslamuna ma'ana ku samu daman kuɓuta daga wannan, tuslimuna ku samu daman shiga musulunci. Waccan kira'a ta Abdullahi dan Abbas wato kira'a ce wadda take shazza, wannan ita ce tabbatacciyar kira'a, sai dai kawai tana taimakawa wajen tafsiri. Tafsirin daidai ne abin da ta fa'idanta ta fuskar tafsiri, amma ba za a karanta Qur'ani da ita ba. Sai ce
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Fa in tawallau, in mutane suka juya baya duk da abin da ka isar musu na dangogin ni'ima da Allah ya yi musu, wanda sun ji sun yarda sun san daga Allah ne, amma duk da haka suka ƙi imani, fa inna ma alaikal balagul mubin, sani dai kadai abin da ke kanka shine isarwa mabayyaniya. Ya'rifuna ni'matallah, su kafirai gaba ɗaya sun san ni'imar Allah, sun san duk abin nan fa Allah ne ya yi shi. Dan wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, wannan ya mai cikin Qur'ani. In zaka tambaye su waye wannan, za su ce Allah. Thumma yunkiruna ha, sannan kuma su yi inkarin wannan. Wajahadu biha kenan wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, girman kai da zalunci ya hana su imani. An gane ku? Wa aktsaruhumul kafiruna, mafiya yawan su masu kafircewa ne. To shine suka ce aksar a nan gurin bi ma'ana kull, bi ma'ana kull, dukkanin su wato suna kafircewa ni'imar Allah ne. Waɗansu suka ce aksaruhum wato dan a fitar da ƴaƴansu kamar yara ƙanana wanda ba su kai balaga ba, su ba a jingina musu kafirci sai bayan sun balaga. Dan haka da manyan ake sai aka ce aksaruhumul kafiruna kenan ban da yara, su a bari sai sun manyanta an ga sun zaɓi kafirci, to su ma sun ɗauki rigar sun sa kenan, sai a jingina musu ita. Sai Allah ce
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Wa yawma nab'athu, ranan da za mu tashi mutane, ranan da za mu tayar min kulli ummatin, daga cikin kowace al'umma za mu tayar da shahidan mai musu shaida. To mai musu shaidan nan shine wa? Waɗansu suka ce littafin su, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Suka ce littafin su kenan, wannan shine mai shaida din. Waɗansu suka ce a'a, mai shaida shine annabin su. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah. An gane ko? To da haka shahid shine annabin su. Ranan da za a tashi kowace al'umma tare da mai mata shaida shine annabinta. Shin ka isar musu? Yace eh. Shin ya isar muku?
Idan masu imani ne su ce eh ya isar, in kafirai ne su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Sai Allah ya cewa annabin tare da cewa ya sani, wane ne mai shaidar ka cewa ka isar musu? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu, amma Muhammad da al'ummarsa su ne shaida ta cewa na isar. Shine Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Dan mu zama shaida. Ta yaya za mu yi shaida? Za mu san lalle annabi Nuhu ya zo. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila har zuwa ƙarshe. Duk wannan za mu yi shaida ta tabbas, dan Allah ya labarta mana labarin Allah ko tabbas ne. Wa man asraqa min Allah qila wa man asraqa min Allah haditha. Wa ya Allah gaskiyar labari ko gaskiyar batu? To sai mu zama mu ne shaidar wannan annabin cewa ya isar, sai a danki mutanensa da azaba. Thumma la yu'zanu lil ladzina kafaru. Bayan an riga an tayar da shaida, to ba za a yi wani izini daga kafirai wai na cewa su yi magana. A'a, ba wanda zai saurare su. Wala yu'zanu lahum fa ya'tazirun. Ba za a ba su izini ba, ballantana su ce za su ba da hanzari. Wala hum yusta'tabun. Ba za a nemi ku gawo hanzari ba, dan in sun kawo ma ba da amfani. Waɗansu suka ce a'a, za a nemi su kawo hanzarin, sai dai kawo shi din baya da wani amfani in ma sun kawo shi din. Da haka da shi da babu duk ɗaya, da haka Allah ya kore shi kenan. To abinda muka faɗa na daidai Allah ki ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ki yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yake tambaya kan sallah. Yake shine ya dan suka yi raka'a biyu, in suka zauna za su tashi, garin tashi sai su dunkula hannu su tashi. Wannan akwai dalili? Kuma jalsatul istira menene hukuncin sa cikin sallah?
Duk sun halatta yin waɗannan ababe guda biyu, duk sun halatta cikin sallah, duk wanda ya su ya dace da sunna. Wato na farko shine al'ajlu, lokacin da zaka tashi daga raka'a ta biyu ka dunkule hannunka haka, ka tashi akan hannunka. To wannan al'ajlu kenan, sunna ne na annabi. Idan mutum bai ba sallar sa ta yi, in yayi kuma yana da falalan yayi. Jalsatul istiraha haka, idan mutum yayi yana da falalan yayi, in bai ba kuma sallar sa ta yi.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya karanta hadisin wa laysa ma qawmi, amma a ƙarshe sai ya ce a cikin masallaci ne. To waɗanda suke wajen masallaci kuma wannan ni'ima da falala na saukan mala'iku za ta shafe su?
Kwarai da gaske, faɗin masallaci an faɗe shi ne dan galibin inda mutane ke taruwa su yi karatun Qur'ani ko su fahimce shi shine masallaci. Amma wannan baya nufin banda sauran wurare. In mutane suka yi karatun Qur'ani a wani wuri daban, wannan falla ta mala'iku za su kewaye su, za su tabbata gwargwadon kyakkyawan niyyar su, dan innamal a'malu binniyat.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa akwai hadisin da yake cewa Yahuda sun rabu gida 73, 71, Nasara 72, musulmai kuma za su rabu 73. Menene ingancin wannan hadisi?
Hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi ne ingantacce, ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa hadisin nuzul yake cewa Allah madaukakin sarki zai sauka. To ya ji wani bayani aka ce shi yake cikin karatunsa ya gane cewa mala'ika ne Allah madaukakin sarki zai wakiltar ya sauka. Haka ne abin?
Kuskure ne ka ce mala'ika ne zai sauka. Ubangiji ya ba da labarin zai sauka. Wannan saukar dole ka yi imani da ita. Imanin da za ka yi da ita ba tare da kaifiya ba. Don idan ka ce zai sauka irin saukar ka ko irin saukar wane, to ka kamanta Allah da wani. Sai dai ka yadda Allah zai sauka. In mutum ya tambaye ka yaya yanayin saukar yake, ka ce Allahu a'lam. Allah ya ba da labarin sauka amma bai yi bayanin yanayin saukar yadda zai kasance ba. Sai mu yi imani da abin da ya faɗa. Abin da ya shiru bai ce mana komai ba, to ba za mu furta bakin mu akai ba, dan Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka furta baki cikin abin da baka da ilimi akai. Wannan duk siffar da Allah ya tabbatarwa kansa wajibi ne mutum ya yi imani da ita. Da zaran mutum ya yi tawili ya ce ba saukar Allah ake nufi ba, saukar mala'ika, yanzu a nan da awa guda biyu yayi. Na farko ya rushe zahirin hadisi, na biyu ya kaddara wani abu daban shine mala'ika, wanda kuma babu shi cikin hadisin. To wajen rushewar da me ya dogara, sannan kuma wajen kaddarawar da bai kuma ya dogara. To wannan shine sabon aiki da ke jiran dukkan mai tawilin siffofin Allah ta'ala. Rufin asirinka duk abin da Allah ya jingina ma kansa na siffa kai imani da shi.
In an tambaye ka yaya abin yake, sai ka ce karka tambaye ni game da kaifiya. Kaifiya Allah ya biya kansa sani. An gane ko? Yanzu idan ka ce idan ka ce Allah ya sauka, na kamanta shi da dan adam, to kaga kenan ba za ka ce Allah yana ji yana gani ba. Dan in ka ce yana ji yana gani, nan ma ka kamanta shi da dan adam, dan dan adam yana ji yana gani. Dan Allah ya riga ya bayani da kansa, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mun sanya shi mai ji da gani. Kuma Allah ya ce innahu huwa samiul basir, shi mai ji ne mai gani ne. Kuma ya ce dan adam mai ji ne mai gani. Idan ka ce cewa Allah na ji da gani kenan, ba zan ce haka ba dan yayi kamar dan adam, sai ka rushe dukkan sifofin Allah kenan. Duk mai shiga kansa cikin tawili yana faɗa cikin ramin da ba zai iya fita ba ne ba. Dole nan ya yadda Allah na ji da gani, amma jin da ganinsa daban da ji da gani din dan adam. Sai in ce to haka ne Allah na sauka, saukarsa kuma daban da dan adam kenan. Duk abin da ka faɗa na ansa a can, shi za a ce maka a can. Abin da kai iradinsa na iskali a nan, shi za a ce maka a can. Yanzu in banda abin nan, yanzu idan ka ce a ba zan ce Allah na ji ba, ba zan ce yana gani ba, dan dan adam yana ji yana gani, ba zan ce Allah na sauka ba, dan dan adam na sauka. Idan na ce haka na kamanta Allah da dan adam, sai kenan zaka kore Allah ma babu shi, dan ba za ka tabbatar ma Allah zati ba kenan. Idan ko ka ce Allah na da zati, to dan adam ba da zati? Dan adam na da zati, rago na da zati, dabbobi suna da zati. Sai ka ce ai na tabbatar ma Allah zati ne ba tare da kamanceceniya da zatin bani adam ko sauran ababen halitta ba. Sai in ce to haka ne ma na tabbatar masa da siffofi ba tare da kamanceceniya da siffofin bani adam ko na sauran makhluqat ba. Ba shi kenan ba. Amma da zaran mutum ya ce a'a duk abin da ya kamata dan adam zai rushe shi, to sai rushewa Allah komai kenan. Wannan katon jahilci ne da waɗansu suke da sunan malanta, mutum ya zo rushe Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Duk abin da Allah ya faɗa ko manzon sa wajibi ne kai imani da shi. An gane ko? Da zaran ka ce za ka yi wani kwane-kwane, sai ka faɗa cikin ramin halakar da ba za ka iya fita ba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta a yi hadisi, wasu ya ji wasu malamai suna cewa ya halatta a yi aiki da hadisi da ifi a cikin wasu ababai waɗanda ba su saba shari'a ba. Gaskiya ne wannan magana?
Ba gaskiya ba ne ba. Fadail al-amal suke cewa aiki da hadisi da'ifi ba gaskiya ba ne ba. Saboda su malaman da suka ce a aiki da hadisi da'ifi ba haka suka kawo mutlaqan bila qaid ba, sun kawo sharuɗa. Suka ce na farko in za ka yi aiki da shi kar ka yi itikadin daga annabi yake. To me riba da za ka samu kenan? Na biyu, an yandarja ta hukumin am, ya kasance ƙarƙashin hukunci am, zai iya shiga ƙarƙashin faɗin wata aya ko ƙarƙashin faɗin wani hadisi ingantacce. To a nan gurin sai ya zanto hujja shine wannan ayar kenan ko wancan hadisi ingantacce, ba wannan da'ifin ba. Na uku suka ce Allah ya shadda da'afuhu, raunin sai zanto bai tsanni ba kenan, idan ka da shadida da'afi dukkan su ba wanda ya aiki da shi. Har akwai sharadi na huɗu, amma wannan sharuɗa shine malaman hadisin da kan suke cewa wanda suka yi raddi suka ce wannan waɗannan shurut ne waɗanda suke suna nan nazariyan amma babu su tatbiqiyan, za a iya faɗin su kawai amma ba a iya aiki da su. To dan yanzu idan ka zo ka ce zan yi aiki da hadisi da yake amma kar in ce daga annabi yake, to me amfanin sa? Bai zama hadisi ma kenan. Wai kar ka kudurce daga annabi yake amma kuma yi aiki da shi, a shi da ɗaukar ne kar ka taba ni kenan. Ai mana alqahu fil yammi maktufan fa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wai mutum ne ya ɗauke ka sai ya daure hannayenka daga baya sai ya jefa ka cikin ruwa, kafin ka fada yake kar ka jike. Zai yiwu kar ka yadda ka jike kafin ka fada, wai yake fada maka haka bayan ya sake ka, to ba zai yiwu ba kenan. Da haka hadisi da ifi ba a aiki da shi. Ka iya samu cikin maganganun Imam Ahmad bin Hanbal ko wani cikin malaman salaf sun ce ana iya aiki da hadisi da ifi. To wannan istilahin su daban da istilahin mutaakhirina. A da can malaman hadisin farko hadisi nau'i biyu ne a wurin su, hadisi da'ifi da hadisi sahihi, ba nau'i uku ba, hadisi sahihi, hadisi da'ifi. To sai su ce hadisi sahihi wanda ya cika sharuɗan nan guda biyar sanannu, an gane ko? To hadisi kuma da'ifi sai su ce duk wanda ba sahihi ba. Su a yaran su a da can ko da alhadisul hasan a yau da'ifi ne a wurin su. To don haka in sun ce ana iya aiki da hadisi sahihi suna nufin alhadisul hasan kenan, ba wai da'ifi a islahin mutaakhirin ba, da'ifi a islahin mutaqaddimin wanda shine alhadisul hasan.
Wannan kasa hadisi zuwa gida uku daga ƙarshe ne aka kawo shi. Shine har Imamu Suyuti ke cewa wal aktharuna qasamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Da yawa daga cikin malaman hadisi daga ƙarshe yanzu sun kasa hadisi gida uku: sahihi, da'ifi, hasan. To da aka zo wannan kasan sai aka gano da sahihi da hasan su ne hujja, da'ifi ba hujja ba ne ba. A kasan da kuwa sahihi daban, da'ifi da hasan kuma suna tare daban. To sai malamai su ce ka iya aiki da sahihi suna nufin nan ɓangaren, kuma ka iya aiki da da'ifi suna nufin kashin farko na nan, wato alhadisul hasan. Da haka ikhtilaf ne lafzi, sabanin lafaziyan ne. Ya kamata mutum ya karanta musalal hadis dan ya ga ya fayyace maganganun malamai kan wannan.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa wai menene hikimar Allah madaukakin sarki wajen cewa in mu mun yi halitta ko wajen mun yi abu kaza sai kawo da jam'in mu?
Ya nemi kafir wajen Malam Musa mai kafir zai ga an sa.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya aje 10,000 a banki, bayan wasu ɗan shekaru ya koma zai ɗauka an ƙara masa riba a kai. Yake cewa in ya karɓa ina zai sanya su?
Sai ya aiki da su masalihul amma. In ka karɓi riba a banki, abin da zaka yi aikin jama'a, kar ka yi sadaka, kar ka yi kyauta, kar ka ci a jikinka, kar ka yi tawafi, kar ka ciyar da iyalinka, sai dai ka zo ka gyara wa mutane kwatamin unguwarsu da ya dame su da wari, shara ta dame su da wari, wani rami, sai ka zo ka samo kasa ka cike wannan abin da zaka yi kenan.
Na malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa yana so a ɗan bashi takaitaccen tarihin Imam Bukhari.
Sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya ja hankalin ɗan adam ya gaya mana cewa ga waɗansu abubuwa wanda Annabi alaihi salam ya ambace su mafatihul gaibi, wanda Allah ne kawai ya san su. To.